To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin labaran Fara'a TV na wannan rana. Amma da farko ga muhimman kanunsu. Gobara ta tashi a kasuwar Nguru ta jihar Yobe. Jami'an 'yan sanda sun kama wani malami da ya sace ɗalibarsa ya kuma yi mata fyaɗe a garin Dutse. An cafke malamin addini da ƙoƙon kan mutum. Harin jirgin sama ya kashe mutum 56 a Habasha. To za ku iya danna subscribe da ƙararrawa a shafinmu na YouTube a Fara'a TV domin sanar da ku da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu. Kazalika za ku iya bin mu a shafinmu na Facebook a wato Fara'a TV domin ganin dukkanin labaran da muke wallafa muku a kowane lokaci. Yanzu kuma ga cikakkun labaran, sunana Ashiru Lol na Goma. Rahotanni daga jihar Yoben, Najeriya na cewa gobara ta tashi a babbar kasuwar Nguru da ke jihar. Waɗanda suka shaida lamarin sun bayyana cewa gobarar ta fara ne da misalin ƙarfe 8 na safiyar Asabar. Sun kuma bayyana cewa gobarar ta tashi ne daga sashen 'yan takalma ta kuma da kuma 'yan robobi, kuma ta laƙume shaguna ba iyaka. Tuni dai jami'an kai agaji da kuma na kashe gobara suka isa wajen domin kashe gobarar. Mai magana da yawun rundunar 'yan sanda reshen jihar Yobe, ASP Dungus Abdulkarim, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce tuni jami'an kashe gobarar da matasa suka haɗa hannu inda suke ƙoƙarin kashe gobarar. Haka kuma ya tabbatar da cewa 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sun isa wurin domin tabbatar da tsaro. Jami'an 'yan sanda sun kama wani malami da ya sace ɗalibarsa ya kuma yi mata fyaɗe a garin Dutse. 'Yan sanda a jihar Jigawa sun kama wani malamin makaranta mai shekaru 38 bisa zargin sace ɗalibarsa da yi mata fyaɗe a yankin ƙaramar hukumar Dutse. Kakakin rundunar 'yan sandan jiha ASP Lawan Shitu Adam ya tabbatar da aukuwar lamarin cikin wata sanarwa ga manema labarai. Wanda ake zargin, wanda malamin makaranta ne a makarantar sakandaren gwamnati ta Jeka Ka Dawo a Wurno, ya ɗauke ɗalibarsa daga ƙauyen Wurno zuwa wani gida a birnin Dutse, inda ya kwana da ita tare da yi mata fyaɗe. An kai malamin da ɗalibar zuwa cibiyar da ake kai waɗanda aka yi wa fyaɗe a babban asibitin Dutse domin duba lafiyarsu. Shisu Adam ya ce a lokacin da aka bincike wato ake bincike, wanda ake zargin ya amsa laifinsa. Ya ce har yanzu ana ci gaba da bincike kuma za a gurfanar da shi a gaban kotu. An cafke wani malamin wato addini da ƙoƙon kan mutum. Wani wanda ya kira kansa malamin addinin Musulunci mai shekaru 55, Tunde Olayiwola, ya amsa cewa ya sau kan ƙoƙon ɗan adam a Ajabale Oka a jihar Ondo. Olayiwola, wanda 'yan sanda na jihar Ondo suka yi bincikensa, ya ce ya sayo kan bil'adama ne domin a yi masa wato asirin kuɗi. A hirar da aka yi da shi, wanda ake zargin dai ya bayyana cewa shi ɗan asalin garin Osogbo ne a jihar Osun. Ya ce ya siya ƙoƙon ne a kan kuɗi naira 60,000 domin amsa wato domin a masa asiri. Da yake magana kan lamarin, kwamishinan 'yan sandan jihar Ondo, Oyeyemi Oyediran, ya ce jami'an 'yan sanda sun kama wanda ake zargin ne sakamakon bayanan sirri da suka samu daga wasu mutane. Oyediran ya ƙara da cewa an kama wanda ake zargin a lokacin da aka kawo masa sabon ƙoƙon kan mutum. Ya amsa cewa yana da niyyar yin asiri da kuma wato da kan ne domin inganta rayuwarsa. To a ƙasashen ƙetare, harin jirgin sama ya kashe mutum 56 a Habasha. Ma'aikatar agaji a arewacin Habasha sun ce an kashe mutane da dama sakamakon harin jirgin sama a wani sansanin 'yan gudun hijira. Babu wani tabbaci a hukumance kan batun harin da aka kai a harabar makarantar David, wanda a nan ne sansanin yake. Sai dai wato hotuna da aka wallafa a shafukan sada zumunta sun nuna yadda wasu da suka samu raunuka suke karɓar magani a asibiti. Ma'aikatan agajin sun bayyana cewa mutum 56 aka kashe a harin da jiragen wato da jirgin saman ya kai. Haka kuma akwai mutane 30 da suka jikkata. Duk da cewa an tsagaita wuta a rikicin da ake yi tsakanin dakarun tarayyar Habasha da kuma 'yan tawayen Tigray, amma duk da haka jirgin sama na ci gaba da barin wuta akan wasu wurare da 'yan tawayen suka Suka ɓuya. To duka-duka abin da ya sauka kenan a cikin labaran na wannan rana. A madadin waɗanda suka tallafa wajen kawo muku labaran, ni da na shirya na karanto, Ashiru Lawal na goma, nake cewa da ku mu kasance lafiya.